أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، a godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana saduwa ko haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a wannan zawiya, wannan masallaci na zawiyar maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu, a wannan rana na ranar Ramadan, 7 ga watan azumin watan Ramadan, domin ci gaba kamar yadda muka saba a kowane lokaci. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki za mu tashi daga inda muka tsaya, muna bayani game da suran nan na Suratul Baqara, kuma ayan nan na Ayatul Kursi, wacce take a'azamu ayatin fi kitabillah. Duk da cewa mun yi jawabi mai tsawon gaske a jiya, to amma har yanzu kamar muna da bukatan karanta wasu abubuwa, musamman na fawaid da wasu khasa, musamman wannan aya na Ayatul Kursi. Allah ba mu albarkacin wannan aya, Allah kuma ya sanya mu a cikin wa'inda wannan aya za ta cece su. Insha Allah za mu so mu sake daga faɗin Allah madaukakin sarki, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah. To wannan aya, kamar yadda aka saurara, Ayatul Kursi, aya mafi girma a cikin Alkur'ani baki ɗaya, da nassi da shaidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda mun yi bayani mai faɗi game da wannan alkhairi, musamman hadisin nan na Ubayy ibn Ka'ab, wanda mahaddacin Alkur'ani ne a zamanin Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi, ya aya ne ya fi girma a cikin ayoyin da ka haddace? Ubayy ya tabbatar masa da cewa a cikin Alkur'ani ita ce Ayatul Kursi, ita ce aya mafi girma. A bai faɗa ba, manzo Allah ya ƙara tambayan shi, bai faɗa ba. Da Annabi ya masa tambaya na ƙarshe, take sai ya amsa. To yana amsa yake cewa, wal yahnikal ilmu ya Abal Munzir, lallai ina taya ka farin ciki, ilimi ya maka amfani ya kai wannan Abal Munzir. To abinda wannan aya da alkhairori wanda musamman ya da abin da ya sa muka ƙara maimaita ta, domin dukkanin musulmi ya wajaba a gare shi matukan na fatan falala daga Allah ya haddace wannan aya. Manzo Allah sallama ya ce duk wanda yake karanta Ayatul Kursi bayan sallah, idan bai shiga aljanna ba, to abu ɗaya ne ya hana shi, shine bai mutu ba. Wani hadisin kuma manzo Allah yana faɗin cewa idza qara'ta Ayatul kursi hafizaka Allahu min ash-shaytani wa hafiza man ma'aka fil baiti wal buyut allati hawlak. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo kwanciya a bacci ya karanta ayatul kursi so ɗaya, Allah subhanahu wata'ala mutum yayi da ikhlasi da kyakkyawan niyya, to Allah zai tsarkake ka da kai da gidanku gabaki ɗaya. Allah zai iya muku sharrin shaitan. Hatta gidan makwabtanka na dama da makwabtanka na hagu da makwabtanka na daman dama, duka Allah subhanahu wataala ya tsare wa'annan gidaje guda hudun duk da suke tare da kai sun amintu daga sharrin shaitan saboda kai kaɗai da ka karanta ayatul kursi. Ashe wannan yake nuna mana cewa duk mai neman alkhairi to yana karanta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairinta na farko, Allah ke tare da kai ga dukkanin sharrin shaidan, babu wani sharrin shaidan da zai kusance ka. Allah ya nisanta da sharrin shaidan. Sannan kuma hadisi mafi shahara shine hadisin Abu Huraira wanda aka rawaita na babin zakka, wanda al-Imam Malik ma ya rawaita wannan hadisi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Huraira, ma'aiki yana ba da ajiya, amma wannan zakkan zakka ne na Ramadan. Manzo da ya ba ya je yana ajiye wannan zakkan, sai ya zamto kawai sai ya je shi sai kawai ya haɗu da wani mutum ya zo yana eban zakkan. Abu Hurairah sai kama shi, ba ka bar ni, iyalai na ba su da yunwa, ga 'ya'ya ba ke ni. Sai na Abu Hurairah sai ya ji tausayinsa, sai ya ɗauka ya bashi, ya eba abin da yake so ya wuce tafi. Abu Hurairah bai ga manzo Allah yake ce masa ya yi labari, ya ce ya Rasulullahi bako kuma ya ce eh bakonka wanda ya zo ya ban kayan zakka. Abu Hurairah ya ce eh ya Rasulullahi, lallai abin da ka ba ya zo ya ɗeba, na kama shi sai yake koka min cewa lallai dalilinsa iyalai ne ya bari kuma ga nauyin tashin hankali a kansa, shi yasa na bar shi ya ɗeba. Manzo Allah ce to Abu Hurairah ka bar shi amma gobe zai dawo. Ya zo ya sake haka ka sai ya ce masa Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu hifzuhuma wa huwa je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ke ce masa ya Abu Hurairah ya labar. Abu Hurairah sai ya ce wa Annabi bako na na jiya kake so ka ji labarin? Bako na na jiya shi kamar yadda kace zai dawo na sani, kuma sai gashi ya dawo. Yace amma da ya dawo kama shi nace zan kawo ƙara wajenka, sai ya ce mini dan Allah da'ani u'allimuka kalimatin, ka bar wasu kalmomi yanfa'uka Allahu biha fi dunya wal akhirah, wanda Allah subhanahu wataala zai sa wa'annan kalmomin su amfane ka a nan duniya da lahira. Nace masa wasu kalmomi ne? Sai ya ce mini iza kursi, idan har ka je makwanci faqra Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shedan ya karanta tun daga farko har ƙarshe, ya ce idan karanta fa innaka la hafizu, daga lokacin da karanta ba da Allah madaukakin sarki wala kuma shaitan duk sharrin sa bai isa ya zo kusa da kai ba hatta tasbiha har sai ka waye gari. Yace ya Rasulullahi, da ya gaya min wannan sai na ji daɗin wannan addu'a da ya bani, shi yasa sai na bar shi nace wuce tafi. Manzo sadaka wa huwa kazubu, ya ce ya karanta ayatul kursi duk sharrin shaitan bai isa masa komai ba. Mutum ne ya ce ma manzan Allah wallahi ban san shi ba, in ji Abu Hurairah ce ban san shi ba. Manzan Allah ya dariya ya ce to ai baka sani ba, wannan shine shaitan din, ai shaitan din ne da ya shiga hannu shine ya baka maganin da zaka kankare Dukkanin sharrin shaidan daga gare ka. Wannan yake nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ishara. Abu na farko a wannan hadisi za mu ɗauka cewa ce wacce ayatul kursi aya ce wacce idan mutum ya riƙe shi ta ishe shi fitinan duniya da lahira, musamman abin da ya shafi shaidanu da aljanu da kazaman mutane. Sannan kuma hadisin ya koyar da mu cewa za alkhairi a bakin mutumin banza. Idan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce sadaqaka wa huwa kazubun, ya maka gaskiya amma shi makaryaci ne, to yaya za a yi a ce waliyin Allah ya karantar da kai istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, amma misali zai ba ayatul kursi, Abu Hurairah shirin alfarma, na uku ya roƙi alfarma, na huɗu ya ce Abu Hurairah dan baka wannan mafita shine ka karanta ayatul kursi in za ka yi bacci. Ba karanta manzon Allah shine. Sannan manzon Allah har kwana uku ya ce ban sani ba. Manzon Allah ce wallahi wannan mutumin shedan ne, shi yake zuwa maka, amma abin da ya karantar ka ci gaba da aiki da shi. Gashi nan ana ta karantawa, ana karantawa idan za a kwanta, kuma da umarnin manzon Allah sallama, amma kuma wannan laƙani ne daga bakin shaidan. To ina alkhairi in ya zo ga Qur'ani na dan bid'a ne. Yanzu wanda ya ba mu ɗariƙar Tijjaniya aka ne ba na gari ba, amma mana da shi sai ya ce mana abin da nake so ku yi shine ku karanta Fatiha. Fatiha da kyau. Sai muka ce to Fatiha, sai ce mana istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wannan iya sai ce sai salatu, wannan salatu kai salatul fatih la siga. Sannan sai menene uku, sai ce sai la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To dan Allah yau idan har kai ba za ka yi ba, menene laifinsa a cikin wannan abubuwan da ya zo da shi? Me laifinsa? Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an tambaye shi lokacin yana garin Makka, wani daga cikin malamai wai suka ce masa wai ya Shehu za mu baka da ana neman yadda za a ba da kuɗi a ba wa mutane, za kuɗi, amma muna so idan ka koma ƙasanka Afirka mun fahimci cewa kana da magana in ka faɗa kowa yana ji. To idan ka koma ƙasanka Afirka ka karanta musu cewa ɗariƙan Tijjaniya ba aikin alkhairi ba ne. Ka Ibrahim ya ce sai na yi dariya, sai na ce kamar yaya zan ce ɗariƙan Tijjaniya ba aikin alkhairi ba ne kai ka? Sai ya ce a mu dai an gaya mana ana bautan Shehu Tijjani, ana mene ne. Shehu Ibrahim ya ce ba haka ba ne. Ya ce Tijjaniya barin karanta maka ita, istighfari ne ana yin shi a lazimi, ana yi 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi ƙwaya 100, sannan kuma ana yin istighfari guda 30 a wazifa, sannan ana yin salatin annabi guda 50, ana la ilaha illallah 100, ana salatin annabi 12, sannan kuma ana zama a yi zikiri ranar juma'a kamar yadda Allah da kansa ya faɗa, idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati fasa'u ila dhikrillah wa dharul bay dhalikum khairul lakum. Karshe Allah ce fa idza qudiyat, kun tambaye ni wurdin da nake yi, shin wurdin manzon Allah ne? Yace aqulu na'am, zan ce haka ne, eh na annabi Muhammad ne. Wurdi ne safai, wurdina ina yi ne domin neman tsarkin zuciya. Fama fihi dhikru karanta na ɗariƙa, babu wani wajen da za a dinga shi, babu wanda dan kira sunan wani kai ta kiran sunan wani wanda ba Allah ba. Fa wirdi li da'il abdi aini dawa'i, abin da ma cutar zuciya, hakikanin maganin cutar zuciya. Kuma duk abin da mai magana zai faɗa akan wurdan da kake yi na salati wa annabi da istighfar Muhammadu Rasulullah, to kamar duk mai faɗa Yanzu akwai wani abin da ya rage mutum ya faɗa? Wa hal yakhshiyan yuhun lada kabir sima lada nunil kilabi darira. Yanzu wata a sararin samaniya tana tafiya, kawai sai kare ya dinga haushi wow wow, kawai sai watan ta tsaya ta daina tafiya. Ka ce la ilaha illallah mutum ya ce maka kafiri, ka ce la ilaha illallah ya ce maka mushriki, ka ce la ilaha illallah ya ce maka dan bid'a, ka ce la ilaha illallah ya ce maka murtaddi, ya kace Allah ya ce maka zindiki. To ka faɗa ka burge shi. In dai ka ce la ilaha illallah baka burge mutum ba, kalmar la to me ya rage? Annabin da Allah ya turo me ya faɗa? Cewa ya umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la, amma wanda yake mafi zancen magana hatta yaqulu la ilaha illallah fa idza ma'ahum wa amwalahum, ko kuma asimu minni dima'ahum wa amwalahum idan illallah. Ni dai da nazo da musulunci ya ga ko da ya faɗa. To amma wannan ya kwana yana dan bid'a, ya sake bayana la, ya sake la ilaha illallah la ilaha illallah, kace masa kafiri. To kai ya kamata ya ce me ya kamata ya ce? Shi yasa Shehu Abdullahi muke karanto su baitoti: aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la aw nastaghfara ilaha yurji mukhlisan ma janatu yadahu in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbahu. Yace yanzu idan mutum yace la ilaha illallah sai a ce kafirci yayi? La ilaha illallah ta zama kafirci? Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, dan mutum ya ce la ilaha illallah sai a mai da la ilaha illallah ta zama kafirci? Alam bikum. Aw nastaghfara ilaha yurji. Akwai kujera na ko shi kenan sai a ce wannan ya zama kafiri? Bayan da ya zama kafirci ba abin da ya haɗa kafirci da la ilaha illallah. Saka lallai yan uwa ku fahimta, kada ka ji wani ɗar dan kana ibada wani ya zo da fasikanci yana ta zagin ka. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Shi ya zama ka kuɓuta haka, Allah ya taimake mu. To anan ɗauka ayatul kursi aya ce wacce manzon Allah ya yi ishara da girmanta, kuma lallai abinda malamai suka tafi akai shine wannan aya aya ce wacce duk Qur'ani babu kamanta, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa, kuma duk Allah zai masa mafita. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da aka kawo kissansa, wanda al-Imam al-Alawi ya kawo a cikin Tafrijul Kurab, malami ne tun a zamanin da da ya je wani gari sai ya samu gida irin gida ma'amura ɗin nan, gidan da ake taƙi zama taƙi ginuwa. To gidan an tabbatar duk wanda ya kwana a gidan mutuwa yake yi, sai ya fito da gawansa. Da ya shiga garin sai ya ce shi yana neman gida sai ya rasa, sai aka ce masa sai dai wata gida guda ɗaya ma'amura ce na aljanu, sai ce yana so. Sai je sa mai gidan ya ce hayan gidana, wani gida? Ya ce wannan gidan. Ya ce gidan duk wanda ni ba, me yasa kake tunkawo? Ya ce ina da ayatul kursi. Ya ce to shikenan, duk abin da ka ga dama ka ɗauka ka bani, ni na ban maka gidan. Ya ce to babu komai. Malamin ne ya shiga gida, ya ce ya kwanta da daddare kawai sai ya ga wani bakin ifritu min aljinni ya zo, duke ba jiki, zallan kai halai. Yana tawa kai sai fara karanta ayatul kursi. Ya ce ina fara karanta na ce Allah, shi ma ya ifritin sai ya karanta. Ya ce sai hankali ya kara tashi. La ya karanta lahu ma fi samawati. Yace har sai da naje ƙarshe da wajen da Allah yake cewa wala yaquduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yace nan ne da na faɗa sai na ga yayi shiru, ai na dinga maimaitawa. Yace ina maimaitawa ina maimaitawa, ko sai ji ya barke da ihu, ihu ya dinga ihu har na tashi na koma can gefe ina ta karanta ta kursi, ban san lokacin.